Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau Laraba, 8 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Mahmud Lalo ne tare da Aisha Mu'azu muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kafin ku ji rahotannin da muke tafa da su, ga kanin labaran duniya.
Ministocin harkokin wajen ƙasashen Tarayyar Turai a yau Laraba sun hallara a Stockholm domin daɗa matsi kan ƙara samarwa dakarun Ukraine ƙarin makamai. Yau Laraba shine ranar mata ta duniya, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa mata miliyan 259 ne ba sa samun damar shiga intanet. Firaministan Australia Anthony Albanese zai kawo ziyara Amurka nan ba da jimawa ba domin ganawa da shugaban ƙasar Joe Biden.
To, kanin labaran duniyar kenan. A Najeriya, zauren malaman jihar Kano ya nuna damuwa tare da jan hankalin iyaye game da mummunan tasirin yunkurin da wasu ke yi na tada husuma a lokacin zaɓen gwamnoni da ke tafe.
Matasa su guji 'yan siyasar da suke saka su a tafarkin daba da ta'addanci.
Za kuma ku ji yadda 'yan bindiga suka kashe mutum biyar suka kuma yi garkuwa da wasu gwammai a yankin jihar Neja, da kuma yadda mata a yankin Zinder na jamhuriyar Nijar suka gudanar da bikin ranar mata ta duniya a yau. Muna kuma tafa da shirin Arewa a Yau wanda Nasir Adamu El-Hikaya zai gabatar mana, amma bari mu fara da shan labaran duniya tukuna.
Masauraro, Assalamu alaikum, barkanku da yammacin yau, ga cikakkun labaran duniyar. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Tarayyar Turai a yau Laraba sun hallara a Stockholm domin daɗa matsi kan ƙara samarwa dakarun Ukraine ƙarin makamai, shi wanda shi ya kasance kan gaba a jerin abubuwan da za su tattauna. Da yake ganawa da manema labarai a gabanin taron, ministan tsaron Estonia Hanno Pevkur yana mai ra'ayin cewa ƙasashen na Turai su haɗa hannu domin samar da kuɗi a sayo wa Ukraine makamai, inda ya jaddada cewa wannan mataki zai bunƙasa ƙarfin masana'antun sannan zai taimaka wa tsaron Tarayyar Turai nan gaba. Shugaban manufofin Tarayyar Turan Joseph Borrell ya faɗa wa manema labarai cewa bugu da ƙari ƙoƙarin haɗin gwiwa domin faɗawa wato faɗaɗa masana'antar tsaron EU, ya kamata mambobin EU su samar wa Ukraine makamai cikin hanzari a mataki na wucin gadi daga abin da suka mallaka a yanzu. Borrell ya ce za a iya aika duk abin da ya sawwaka yanzu cikin 'yan makonni. Yau Laraba shine ranar mata ta duniya, wanda taken na bana ya mai da hankali akan buƙatar yi wa mata adalci, ranar da ake bikinta kowace shekara tun daga shekara ta 1911 domin yaƙin nema wa mata 'yanci. Rana ce da mutane a ko'ina suke yin alfahari da irin nasarorin da mata suka cimma a faɗin duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta mai da hankali akan shirye-shiryenta na ranar na bana akan mahimmancin kare 'yancin mata da 'ya'ya mata a kafafen sada zumunta da kuma yin aiki don ganin cewa an cike gurbin baiwa mata damar cimma nasara a fannin kimiyya mai mahimmanci. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce a duk faɗin duniya akwai kimanin mata miliyan 259 da ba sa samun damar shiga intanet fiye da maza. Kana rashin samun dama da kuma tabbacin samun kariya akan intanet yana hana su yin zarra a ɓangaren kimiyya wanda zai ba su damar da dama da su a wannan fage. Daga cikin ƙoƙarin kudancin Turkiyya na farfadowa daga ibtila'in girgizar ƙasar da ta auka mata a watan jiya, da dama mutane sun ɗora ayar tambaya akan rushewar sabbin gine-gine sakamakon girgizar mai ƙarfin maki 7.8, inda wasu injiniyoyi suke zargin ƙudurorin gwamnatin ƙasar ta Turkiyya. Tilin baraguzan kankare da karafan da suka murkuɗe ne ya mamaye gefen titunan kudu maso gabashin Turkiyya, inda girgizar ta fi ƙarfi. Ya zuwa yanzu dai akwai gawarwakin da suke ƙarƙashin baraguzan. Sama da mutane 45,000 ne suka mutu a girgizar ƙasar a Turkiyya, yayin da aka yi kiyasin waɗanda suka mutu a Siriya sun kai mutum 6,000. Barnar da ta karaɗe gundumomi goma sha wato barnar ta karaɗe gundumomi 11 a Turkiyya. Sannan a hankali ake kwashe miliyoyin tan ɗin baragwazon gidajen, amma har yanzu ba a daina tambayar ba.
To, nan gaba kaɗan Aisha za ta kawo mana ƙarshen labaran duniyar. Yanzu bari mu leƙa taskar rahotanninmu.
Kwana 2 bayan da rundunar 'yan sandan jihar Kano a arewa maso yammacin Najeriya ta fitar da wata sanarwa da ke cewa ta bankaɗo wani yunkuri da miyagun 'yan siyasa ke yi na shigar da makamai cikin jihar domin amfani da su wajen tada tarzoma a yayin zaɓen gwamnoni da za a yi a Najeriya ranar Asabar mai zuwa. Zauren malaman jihar Kano ya nuna damuwa tare da jan hankalin iyaye game da mummunan tasirin wannan yunkuri akan makomar 'ya'yansu, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Mahmud Ibrahim Kwari ya aiko mana.
A yayin wani taron gaggawa, mambobi da magabatan zauren na malaman Kano sun yi tattaunawa mai zurfi gaban da wannan batu da kuma alakarsa da ɗorewar dawwammamen zaman lafiya a Kano da ci gabanta ta kowanne fanni na rayuwa. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa da ke zaman sakataren zauren ya yi ƙarin bayani dangane da ƙudurorin da mahalarta taron suka cimma a yayin ganawar tasu.
Idan waɗannan rahotannin suka tabbata, zai zamanto an tsoratar da mutane, hakan kuma watakil ta sa mutane da dama suke fita zaɓe, sai ya zama 'yan siyasar sun cutu kuma sun cutar da jama'a da kuma tsarin na demokaradiyya. Matasa su guji 'yan siyasar da suke saka su a tafarkin daba da ta'addanci, tare da yabawa ga namijin ƙoƙari da jami'an tsaro suke yi wajen tabbatar da tsaro da bin doka da oda. Zaure yana kira gare su akan su ƙara jan ɗamara wajen bayar da kariya ga al'umma da masu 'yan siyasar.
Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyoyin sa kai da na ci gaban al'umma da sauran masu faɗa a ji a sassan jihar Kano ke ƙara nanata mahimmancin kiyaye doka da oda, musamman ga matasa masu jini a jika.
Shin wai a tunaninsu duk abin da suka aikata hukuncinsu ko da a wajen Allah suna ganin cewa hukuncinsu na yara za a yi musu, ko a'a suna tunanin zunubin rabawa za a yi tare da su waɗanda suka saka su kenan? A'a, su sani laifin duk da Allah zai ɗorawa ɗan shekara 80, 100 ya hau kan waɗannan matasan daga shekara 18 zuwa abin da ya sama, na hukuncin wanda ya kashe rai, ko wanda ya raunata rai, ko wanda ya illata rai, ko wanda ya tozarta rayuwar wani rai, ko kuma ya wulaƙanta wani ɗan adam. Ya sani cewa duk abin da Allah zai wa ɗan shekara 100, haka Allah zai musu ɗan shekara 18. Ya kamata matasa su gane cewa su ake amfani da su kuma ake cutar da su, ana lalata gobansu.
Malam Mustapha Muhammad Ɗandima kenan, wani malamin tarbiyya a Kano. A watan Janairun da ya gabata ne 'yan takarar gwamnan Kano a jam'iyyu daban-daban, bisa kulawar kwamitin wanzar da zaman lafiya na ƙasa, suka rattaba hannu a kan yarjejeniyar kiyaye doka da oda a lokutan zaɓe.
Peaceful elections can only be achieved in Nigeria if elections are peaceful in the states, including Kano State.
Wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya kenan a yayin sanya hannu a kan yarjejeniyar take bayyana mahimmancin Kano wajen zaman lafiya a Najeriya. Rabaran Faza a Tabar Kindo, wanda ya wakilci shugaban kwamitin zaman lafiya na ƙasa baki ɗaya, Janar Abdulsalami Abubakar, a wurin taron ya ce.
In har wata tashin hankali ta tashi, to wannan hannun da suka sa kan takarda za a yi amfani da ita kamar shaida ne a kotu.
Hakan dai na ƙara bayyana buƙatar da ke akwai ga masu ruwa da tsaki su haɗa ƙarfi wuri guda domin ganin cewa zaɓen gwamnonin da ke tafi a ranar Asabar mai zuwa ya gudana cikin lumana. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
Ta yanzu kuma ga Aisha ta dawo da ƙarshen labaran duniyar.
Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Laraba ta ce kuntatawa 'yancin mata da Taliban take yi ya sanya kusan dukkanin matan sun kasance garkame cikin gidajensu, lamarin da ya sanya Afghanistan kasancewa ƙasar da ke kan gaba wanda aka fi yi wa mata danniya a duniya. Wannan jawabin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi don zagayowar wannan ranar ta mata ta duniya ya biyo bayan zagayowar ranar mata ta duniya ya biyo bayan da mata 'yan raji suka fito kan tituna a rana na biyu domin kalubalantar matakin Taliban na hana mata neman ilimi da yin aiki. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya a Kabul, Rosa Otunbayeva, ta yi gargaɗin cewa kamen da gwamnatin Afghanistan take yi wa mata 'yan raji zai dakushe damar ƙasar na farfadowa daga yaƙin da aka kwashe shekaru ana yin sa, kana zai kuma jefa 'yan ƙasar cikin talauci na tsararraki.
Zai kuma daɗa nesanta Afghanistan daga 'yan ƙasarta da ma sauran duniya baki ɗaya, jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce.